A yau Laraba 26 ga watan Agusta ne ake bikin Ranar Hausa na Duniya, wadda ake gudanarwa kowace shekara domin tuna muhimmancin harshen Hausa game da al'adun Hausawa. An assasa wannan rana ne a shekarar 2015, inda aka fara amfani da ita a kafafen sada zumunta wajen wayar da kan al'umma game da ɗaukaka harshen Hausa tare da ƙara yaɗa shi a sassa daban-daban na faɗin duniya. Manufar Ranar Hausa ta Duniya ita ce ƙarfafa haɗin kan masu magana da harshen Hausa game da bunƙasa harshen tare da tabbatar da cewa ya ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen sadarwa ɓangaren ilimi da kuma al'adu. Bikin na bana ya mai da hankali ne kan yadda za a yi amfani da kimiyya da fasaha wajen bunƙasa harshen Hausa da kuma kare shi da ɓangaren al'adun Hausawa daga tasirin sauye-sauye na ɓangaren zamani. Harshen Hausa na daga cikin manyan harsuna da ake amfani da su a ƙasashen yammacin Afirka, musamman ma a Najeriya. Har ila yau, Hausa na daga cikin harsunan Afirka da ke saurin yaɗuwa, inda ake amfani da shi a sassa daban-daban na nahiyar da ma wasu ƙasashen wajen Afirka. Sai dai masana na nuna cewa yayin da harshen Hausa ke ƙara yaɗuwa, akwai buƙatar kuma kare ƙananan harsuna waɗanda ke maƙwabtaka da Hausawa domin tabbatar da ɗorewar bambancin harsuna da ma al'adu. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.